Jam'iyyar ADC ta ce za ta kai karar APC gaban ECOWAS saboda ana musguna mambobinta.
Alhamdulillah, Allah ya ji Malam Aminu Kano. A siyasa kar ka yadda ka kai kara, ka yadda a kai ka kara, kana ji? Kan ƙarfin su muka wala suke tafiya kotu. Me aka yi, zaɓe aka yi da za su je kotu akan mu? Ko zaɓe aka yi? Ai ka ga barin ga ma daga cin ɗan gaga aka yi, ka ji?
Ya ne daga cin ɗan gaga?
Yawwa, daga cin ɗan gaga shi ne ya damu talakawansa da kwallaba.
Tofa.
Talakawa da an yi faɗa sai ya ce ya ka biya kaza. In dai maka ta kyau ya fare ma amfani.
Tofa.
In zakara in cara a gidanka sai ya ce a kamo zakaran nan mun yi baki.
Tofa.
Ya hana mutane sakar ya suka yanke shawara suka ce mu ban ƙasarsa. To sai aka waye gari dare ɗaya sai ji aka fake da daddare aka yi zuwa aka yi ta wani danga, aka yi ta danga, ka san yayin gargajiya danga ake yi a gari. Aka je ƙasar wani dagaci kawai aka shaci guri ana ta danga da ɗan bakira ana rufe ɗaki.
Tofa.
Dagacin gaga bai sani ba. Sai da abu yi tsamari sai da daddare aka tashi gaba ɗaya ji gari ba kukan kaza ba nan akuya. Sai yake me ya faru ne? Aka ce mutane ai sun gudu sarki. Ce sun gudu. Ai gari ya zama kango. To shi ne zai bi wannan itare da wanda suka dan makara na zai bi ta ina haba idi. Na yafe dan Allah ne ma ka yafe mana na daina karɓar kayan ku.
Na baba, na baba, duniya almara.
Wallahi daga tafin dan gaga da ADC gudu suka ga ana yi suke ci a dama da mutanen mu dan Allah.
'Yan Najeriya ne sun yi rashi, Baba Christopher Musa ya tafi ya masu lokacin da ake da buƙatar sa, Alhaji Garba.
Wayo wayo, ai matar gardi ka gane.
Eh.
Matar gardi ce ta mutu, Kabiru.
To.
Allah ya karɓi ranta, gardi ya duba ya duba ba mai dafa ma gajala. Ya ce to wannan duniya lallai sai da mataimaki, Kabiru.
Allah sarki.
Wanda duk ya kallaci Christopher Musa a Najeriya, mai kuka yana nan yana yi, mai baƙin ciki yana nan yana yi. Amma kuma ba zai rasa maki ba, Christopher Musa an gama lafiya.
Garba Kore ya ce masu gararan ba da galantoyi suna 'yar gala-gala da yin gala da labarin cewa an kori shugabannin rundunar sojojin Najeriya saboda ƙin jini. Ya kira hakan a matsayin zuƙi ta malle, wanda ya ce yanzu aka faɗa Bila ta ɓulla da labarin musanta wancan labarin ƙanzan kurege.
Abokin aiki, fadar shugaban ƙasa ta fito ta gaya wa mutanen duniya gaba ɗaya cewa ritaya da suke Christopher Musa suka yi akan kujerunsu matsayinsu na soja bai yi alaƙa da juyin mulki da ake zargi a Najeriya ba. Kaga jiya muka yi maganan nan da kai, na ce maka ga abin da yake faruwa a Najeriya. Lokacin ritaya mutum in yayi ai sai a yi masa murna ko, Kabiru?
Alhaji Garba, karka manta gashin kura ba ba akuya tsoro, 'yan ƙasa sun san me kuka shirya.
Idan akuya bata san kura ba kenan, rashin sani ne yasa akuya ba ta jin tsoron fatar kura. Amma idan akuya ta yi wa kura farin sani, ya yi fatar kura ma ta isa ta ga bayanta. Kabiru.
Na'am.
To ai ka san ko jiya ne magana na ce idan da wani abu a fada wadda aka kai hari, gwamnati ba za ta ɓoye ba, ba za ta iya ɓoyewa ba. Wannan al'amari munna za a yi wa waɗannan shugabannin sojoji gaba ɗayansu.
A raba ni da arziki na a ce a mini munna, Alhaji Garba.
Babban arziki ne ka fara aikin soja ka gama kuma yadda ka kai ƙololuwa ka ƙure kamar Christopher Musa. Ai ka
Abin da 'yan Najeriya ke mamaki, shugaban hukumar 'yan sanda shi ma wa'adi ya ƙare amma an ji shiru ba a sa gatarin gwari an mai sassabe ba.
Kuma ba zuwa adinsu ya ƙare ba. In a baya ya ƙare, Kabiru, da Allah ka saurara.
Eh.
Ai inda wani abu ma dai yanzu bakin tsanya an kashe bakin tsanya, fadar shugaban ƙasa ta fito ta gaya mutanen Najeriya cewa duk wani jita-jita da ake bai da alaƙa. To babban arziki wai akwai abin da za a so ba za a kare ba dan Allah.
'Yan Najeriya ne sun yi rashi, Baba Christopher Musa ya tafi ya masu lokacin da ake da buƙatar sa, Alhaji Garba.
Wayo wayo, ai matar gardi ka gane.
Eh.
Matar gardi ce ta mutu, Kabiru.
To.
Allah ya karɓi ranta, gardi ya duba ya duba ba mai dafa ma gajala. Ya ce to wannan duniya lallai sai da mataimaki, Kabiru.
Allah sarki.
Wanda duk ya kallaci Christopher Musa a Najeriya, mai kuka yana nan yana yi, mai baƙin ciki yana nan yana yi. Amma kuma ba zai rasa maki ba, Christopher Musa an gama lafiya.
Da irin wannan ɗauke da ya ce a sami mai kinsa, Alhaji Garba.
Wallahi ina da makiya, ya ba duniya ba ce nan ba.
Ɗazun nan wani turo min sako daga Kaduna yake wallahi akwai masallacin da yake gina a matsayin sa na Kirista.
Ya Kaduna baka ga abin da zai yi a Sokoto ba ne, Sokoto ne ko ina ne? Baka ga hidimar da zai yi ta addini ba? Mu Christopher Musa za mu ringa ma addu'a kullum kullum. Christopher Musa, Allah ya saka ba da alkhairi, ka gama lau lafiya kuma ai kaga duk abin da aka so ma sai an kare shi ko menene.
To ina kallon mu aje wannan mu leƙa jihar Jigawa.
Mu je garin Jigawa, ai wannan ni zan baka labari ba kai zaka bani labari ba.
To Alhaji Garba.
Labari kwanan farin ciki muka yi jiya arewacin Najeriya gaba ɗaya, mun kwana da farin ciki, mun gode wa Allah, mun gode wa mai girma gwamnan Jigawa, mun gode wa mai girma Minista Badaru.
Na ga gugan da ya ɓarke kun ɗinke kun sa shi a rijiya ya ɗebo ruwa an sha, ana tana na sha.
A'a, da ya kaji Kabiru, ai shi girman banza ne ba a so a rayuwa. Kuma yaron banza ne ba a so a rayuwa, haka ne ko?
Eh.
To, Allah ya taimaki Jigawa, an yi yaron kirki, an yi babban kirki.
Ai cewa aka yi minista ya gama lissafi, in ya bari aka tafi aka to zai ƙirga asara ƙarshe kawai mi ƙauya yana dama.
Kaga ko ba ka son mutum ba ka so ya bata da nasa, Kabiru.
Sako aka turo min aka gaya min haka.
To ko an gaya maka haka, ina ruwanmu da saƙon mutane? Ko wani sako za ka faɗa? Bari ka ji, duk mutane su gama zancen su na banza. Kuma Jigawa ta ɗinki. Daman can wasu ƴan ni kiran abin da zan yi, Kabiru, bari in yi bayani ka.
An sa zaren buhu, kowane lokaci iya ga rana zai iya tsinkewa a yi.
To duk mai son dambe ya tafi filin dambe, Jigawa ba dambe, dambe ya ƙare a Jigawa. Eh, ya masu ga ana fasa baki. Ƙarya ta ƙare ƙorin ƙos.
Ƙarya ta ƙare, muri ya kashe boka.
Ai bari mai godiya ta musamman ga mai girma babban ɗan kasuwan nan Haji Isa Gerawa. Kasan ɗaurin auren gidansa ne ko?
Tofa.
To shi da man aure da mutuwa suna haɗa guri. Suna gyara da guri. Wannan taro da aka yi da ɗaurin auren Allah ya
Wai da mun dai akwai rigima a kwance, kawai lallaɓa ta ake sayar da ta fito.
Wani abu ne wata yan ba ta ka san ita Jigawa za ta ta haɓaka ko?
A'a, ban da labari Alhaji Garba.
Da Allah idan aka zo ana abu wajen wani da ce ce da ni da wani da wani lokaci kaza ka gane?
Eh.
Ba su a ranar ya wani ko su ne wani wani a natsa suke masoya ka ga soyayya ta hana ku ta abu ɗaya, to ba mai raba.
Ban gane ba.
Soyayya Muhammadu Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
To ita suke haɗa kan musulmi. Soyayyar shugaba guda ita take kan haɗa kan mabiya. Ɗan masoyin Tinubu ne, ɗan motsa masoyin Tinubu ne. To me yadda faɗa kuma?
Alhaji Garba, an ce dai gudun da ba za ka sha ba kwanciya ta fi shi, irin abin nan ne yayi da dama ai.
Duk wanda aka ce masala dan an yi ladama ne aka yi ta je mun karɓi ladamar. Kowa ma za a ce yi ladama a ciki mun karɓa, amma Allah ya saka Badar da alkhairi, Allah ya saka dan Moda da alkhairi.
Jigawa dai ta ƙara tabbata a ɗan motsa shi ke da ita.
Kuma muna ƙara gaya mutanen Jigawa, dan Allah mu biya ku bar mutanen nan su zauna lafiya, dan Allah, dan Allah, dan annabi. Yan Jigawa, yan siyasar Jigawa, akwai yan PDP APC, akwai yan PDP ADC, akwai yan ADC APC, kana ji? Muna roƙon ku Allah annabi ku bar Jigawa ta zauna lafiya. Muna roƙon ku. Mu ma Kano ku taya mu da addu'a Kano ta gyaru. Ai idan Kano da Jigawa suka ɗinke.
Ai in kai Kano ta gyaru to gyare ya daina gegere.
Ba komai lokaci alkali, wallahi da sannan za a warware dukkan matsala.
Kai Alhaji Garba.
Mun gode wa wannan jagorori su Badar da dan Moda, Allah ya saka muku da alkhairi. Abinda kuka yi jiya na sada zumunci, duk masu zage-zagen nan su kurba da su, masu ƙaryar banza wannan suna saiwa na saiwa na ba ruwanku. Ku
To daga Jigawa in motar ka akwai fin tanki kuma taya ba matsala, mu leƙa Kaduna.
To mu tafi jihar Kaduna, garin arziki.
Yanzu za ka dai cewa aka gwamnatin Kaduna tana zare 'yan adawa idanu don kawai su koma jam'iyyar APC, in ji Isa Ashiru Kudan, tsohon ɗan takarar gwamna na PDP.
Ka san gonar gyaɗa ce, wannan ya yi shimfiɗe da wannan ya karama, ranar roron gyaɗa sai mutane suka tororo.
Wato dai wancan 'yan ga yauna ce.
Yau mai yau ita ana barin gonarsa.
A'a.
Mai babban gona yana ta karɓar baki.
To fa.
To yanzu muna kallon babban gona, za mu je mu tsinki gyaɗa da yawa, sai mu koma kan guntuwar gona. Wace PDP a Kaduna?
Ta ga dai maganar da 'yan Kaduna suke faɗa muku cewa Kaduna ta Malam Nasiru El Rufa'i ce, yanzu kuna zara idanu sai an shigo APC ta ƙarfi da yaji.
Wannan ƙyale shi ai tun da aka karɓi zamanin APC.
Ga hadari ga ruwa an fara yi, ce je kwanta ɗakin da babu rufi, Alhaji Garba.
To ba shi ba shi babu rufe ba, zuwa za a rufa masa?
Eh.
Idan ya nemo ciyawa isa huci koma gargajiya. Allah Ubangiji ya maimaita abin da aka maimaita nan gaba, amma yanzu dai Kaduna ta Uba Sani ce, ba canji. Kaduna
Kaduna dai tana cikin wani gigi sai abin da ya yi.
To shi in ban da ganganci ma da abin da ba da ya da dattijan arziki wanda ya taso a matsayin zama da an gaya masa jam'iyya ce siyasa. Ai mutum ne siyasa. Ya kuma ya ba musu wannan PDP shi ma ya hakura. Shi Uba Sani na kowa ne, za mu gaya Uba Sani zai kai masa ziyara ya karɓo shi.
Ya karɓo wa?
Wani abu sai ka so. An gaya maka karatun allo ne, bare ka dinga an biya min ina ba ina sun in ka wuce guri ba ka wuce guri ba.
Za ka tsaya kana ta dibi-dibi, an karɓe mutanen, gaya maka aka zare musu ido ake yi.
To a nan da abin da ke gidan gwaji shine a gidan ƙaura.
To.
Gwamnan Yobe Mai Mala Buni shi ma cewa aka bai aikin komai ba, in ji Alhaji Sharif Abdullahi, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar na jam'iyyar PDP shi ma a jihar.
To ai muna gode maka. Ai mu muna so mu dan adawa ya buɗe baki ya su ya su ke dan PDP. Kaga Kabiru?
Eh.
Duk wanda zai yanka da kai ke kama. To in yanka wani ya gaba da shi. Duk wanda ka ji yana kai wa mala hari a APC, to kuma kai ke hari.
Ka ji dai an ce ba wata balbala alheri da ya samar shi Mai Mala a jihar sa.
Barkaci Mai Mala fa namijin arziki, dattijan arziki, mutumin arziki, mutumin nagari na kowa, mai gina APC tun tana yarinya ya mai da ita budurwa, har yanzu ta zama gyatuma. Bari in gaya ma wani.
Wanda ADC ta shirya sai ta mai da ita bazaura, ta raba ta da gidan aurenta ba.
Ai wannan ƙarya take ta makara, ina ma ta yi ɗakin da za ta aure ta. Kana ji, Kabiru? Ai gwamnonin nan namu na arewa yanzu mun ɗinke ƙofa. Kaga dai Mai Mala shine jagora na ƙarshe. Mai Mala, idan ka ga Mai Mala a jam'iyyar APC ko a wani taro ko a wani abu da cikin jam'iyya, to Mai Mala ne ƙololuwa. A gwamnoni ba, a gwamnoni Mai Mala ne ƙololuwa. To ka san mai bin sa?
A'a.
To Uba Sani namijin gaske ne, ina ma daɗe kamar shauran, za a ga aiki, za a ga ikon Allah.
Kai na baba, kai na baba.
Kaga dan Modi?
Eh.
Dan Modi na Jigawa? A dan Modi ka mauɗe su. Dan Modi ka kore su. Ai in kaga PDP
Wato da alama ne kun daidaita, na ga alama na Jigarba.
A wallahi dan Modi ne ba nan ka ji an kuma yin PDP a Jigawa. Da Badaru da dan Modi sun rufe ƙofa. Kana ji, Kabiru?
Kai ka manta cewa su da Lami da kwantan bauna ya koma gefe yana kallon su.
Shi ma karɓar su zamu yi da ya gane. Yan kuɗin hannunsa ne ba su kare ba, da zai ya faɗo. In ka tafi gwamnan Kebbi, gwamnan Kebbi, gwamnan Kebbi, muna godiya.
Wato Ƙaura.
Kaura gwamnan Kebbi, gwamnan Sokoto alhamdulillahi, amma siyasa in ka to ka zo garin Katsina, Katsina ta ɗan Katsina, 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 Katsina ta
Katsina ta Malam Dikko, Katsina ta Baba Masari, Katsina ta Mai Turaka.
Kasan nakan manta sunansa wani sa'in, ka san shi bai da maganin mantuwa.
Wa fa?
Ka gane? Duk kwaraɗa.
Ban gane wa gwamnan arziki ka ce ba da maganin mantuwa.
Saboda su Masari da Mai Turaka nake kallon gwamnan Katsina nake jinjina masa, amma muna godiya. Wannan lissafa maka zaratan yaƙin APC a arewa. A gwamnoni ba.
To ai jam'iyyar APC ma lokacin da kake magana ta a iya cewa ta bani ta lalace, domin ga wata wuta nan sabuwa ta doshe ta.
A Najeriya?
A yanzu haka.
To ina jin ka gwani.
Domin jam'iyyar ADC ta ce za ta kai karar APC gaban ECOWAS saboda ana musguna mambobinta.
Alhamdulillah, Allah ya ji Malam Aminu Kano. A siyasa kar ka yadda ka kai kara, ka yadda a kai ka kara, kana ji? Ai in aka fi ƙarfin ka a siyasa, kai ne kake kai kara, kana ku taimake ni jama'a, in aka je kotu ta binkita sai ta yi gaskiya.
Ai suna tsammanin kotunan nan naku ne, in sun kai karar ba za a bi musu haƙƙinsu ba.
Ba haka ba ne, fin ƙarfin su muka yi wallahi suke tafiya kotu. Me aka yi, zaɓe aka yi da za su je kotu akan mu ko zaɓe aka yi?
An ce kuna matsa 'ya'yansu.
Kaga don Allah ka dakata, duk garin da mutane suka kare ba zai ka ce kai ai ka ga barin ga ma daga cin dan gaga aka yi, kaji?
Ya ne daga cin ɗan gaga?
Yawwa, daga cin dan gaga shi ne ya damu talakawansa da kwarzaba.
Tofa.
Talakawa da an yi faɗa sai ya ce ya ka biya kaza, in dai maka ta kyau ya fare ma amfani.
Tofa.
In zakara in cara a gidanka sai ya ce a kamo zakaran nan mun yi baki.
Tofa.
Ya hana mutane sakar ya suka yanke shawara suka ce mu ban ƙasarsa. To sai aka waye gari dare ɗaya sai aka fake da daddare, aka yi zuwa aka yi ta wani danga, aka yi ta danga, ka san yayin gargajiya danga ake yi a gari. Aka je ƙasar wani dagaci kawai aka shaci guri ana ta danga da ɗan bakira ana rufe ɗaki.
Tofa.
Dagacin gaga bai sani ba. Sai da abu yi tsamari sai da daddare aka tashi gaba ɗaya ji gari ba kukan kaza ba nan akuya. Sai ce me ya faru ne? Aka ce mutane ai sun gudu sarki. Yace sun gudu. Ai gari ya zama kango. To shi ne zai bi wannan itare da wanda suka dan makara na zai bi ta ina haba Idi. Na yafe dan Allah ne ma ka yafe mana, na daina karɓar kayan ku.
Na baba, na baba, duniya almara.
Wallahi daga cin dan gaga da ADC gudu suka ga ana yi suke ci a dama da mutanen mu.
To na baba, saboda lokaci da mai za a rufe mana?
To muna godiya ta musamman ga fadar shugaban ƙasa, ga fadar gwamnatin tarayya, ga shugabannin ƙasa da shugabannin jam'iyya na jam'iyyar APC a Najeriya, yadda suke daɗa kwantar da hankalin jama'a, yadda farashin abinci ke ƙara sauka. Godiya ta musamman ga mai girma babban jagora na gwamnatin tarayya Malam Nuhu Ribadu, mai ba da shawara akan harkar tsaro. Mutane sun ce a ƙara kira gare ka, ka ƙara jan kunnen wannan manyan dakarai da aka naɗa su kallaci abin da mai girma Christopher Musa yi a baya da sauran abokan aikinsa, da Allah a tabbatar da tsaro a Najeriya. Muna.